Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Sai ka faɗa wani wani.
In baka manta ba, akwai wani a cikin garin Aji.
Kaga na ɗaya shi wancan a Kano ta Arewa yake.
Wait mana, listen to me.
Kai kana Kano ta Tsakiya, unguwar da gwamna yake zaune da zama a nan kake. Kaga ya kamata ka fito da wasu.
Kwarai da gaske.
Dan ka zama gwamna ka ba wani mukami, ba fa shine yake zaman ka taimake shi ba.
Yanzu to bari ka ji in gaya ma wani abu. A iya cikin Giginyu, waɗanda gwamna ya taimaka tun yana kwamishina barantane zuwa yanzu, waɗanda gwamna ya taimaki rayuwarsu, Allah ya adadi da su, ba su da adadi a cikin Giginyu. Ka je ka bincika.
Ni duk duniya ba sai kai wa mutum sharri ba sai kai wa mutum sharri da ƙage za ka tallata ɗan takararka ba.
Wait mana. Wait. Ai, mana, ɗan kallo. Wait. 'Yan kallo, ku kun sani bana ba wai tallata ba, ina tallata Injiniya Abba Kabir Yusuf bane ba saboda wai mai gidana ne kuma babana ne, saboda Abba baban kowa ne a Kano. Abba uban kowa ne.
To tunda gwamna ne Tunda gwamna ne mai falle ɗaya, ai Allah da falle ɗaya ne ta tabbata.
Babanmu, ba wai ina tallata daɗi. Mun yi falle ɗaya a APC, yanzu za mu ƙara falle ɗaya a APC.
Kuma da Aminu Wannan kuma dama maganar ku ce, maganar shi ce. Ka san in magana ta kai.
Yanzu ka je ka duba duk wanda ya haura shekara 10 a Karota a cikin Giginyu, Injiniya Abba Kabir Yusuf ne ya samu masa Karota?
Sa'an ka ba. Waye ya fito da Karotar?
Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya fito da Mai gidan waye?
To mai gidan waye a yanzu? Eh.
Mai gidan kowa ne a Kano.
A'a, ku ba mai gidan ku bane. A'a, ba zai yiwu.
To yanzu tsaya. Yanzu kamar Injiniya Abba Kabir Kwankwaso uban kowa ne.
Ai ka ce shekarun ku ɗaya, ai magana ta ƙare. Ai ko yanzu ko ni da nake misali a ce ni da kai Sa'a ne da ni da kai.
A arewa ma Kwankwaso.
Sai mahaifiyarka ta buɗe baki ta ce, "Kai wane wane yayanka ne." Ai ya kamata ka yi min biyayya. Ko me zan gaya ma, bai kamata ka gaya ma haka ba.
Yanzu tsayan tambaye ka.
Kaga su suka kawo cin mutunci a siyasa.
Tsakaninka da Allah ka Me cin
Yau wai a wannan gwamnatin da Rabi'u Musa wai aka zage shi, aka ci mai mutunci, ba irin kalmar da ba a gaya mai.
Ko Kwankwasiya ba kwa tsoron Allah. Kwankwaso ya yi.
Ya kawo wannan gwamnatin, wai a cikin gwamnatin wai za a ci wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mutunci, a bada kuɗi, a bada muƙami. Kai, wa'innan mutanen na rantse da Allah za su iya zana gawa. Wallahi gwamnatin ku za ku iya zana gawa. Allah ka daina, ba abun dariya bane ba.
Yanzu tsayan tambaye Yanzu tsayan tambaye ka.
Allah dan ku gawa bulala za ku iya.
Ta yaya?
Saboda abin naku rashin imanin ku da rashin tausayi.
Ai imani.
Wai yau Kwankwasa ake tabawa.
Yanzu tsaya. In tambaye ka.
Kuma shi ne gidan naku yayi rantsuwa ya ce wallahi ba za su ci amana Rabi'u Musa Kwankwaso ba.
Tsaya in tambaye ka.
Yau Rabi'u Musa Kwankwaso ya aika
A'a, me cin amana anan? Me cin amana anan? Kawai so nake ga mun me cin amana.
Cin amana.
Eh, menene cin amana?
Na ɗaya, cin amana. Ai gwara na Ganduje.
Okay, yau kuma?
Wallahi tallahi gwara cin amana Ganduje da wannan.
Ai barka ji dan Kwankwasiya abin da fuskanta da shi a rayuwar duniya.
Tsaya ka ji. Shi fa wannan zaɓe ya fito, waye sai mai fom?
Ai barka ji duk wanda
Yau Rabi'u Musa Kwankwaso ko aikawa ya ce ga wani ka sauka daga kujerar gwamna, ka sauka daga kujerar gwamna ka ba wani. Na rantse da Allah inda halacci wallahi siyasa.
Saboda me? Saboda me zai
Saboda irin tsayin daka da ya rabu da manyan mutane da manyan abokanansa saboda wannan gwamnan a kafa shi.
A'a, ƙarya ne.
Baka sani ba ne.
Ƙarya, ya zaka ce ban sani ba?
Su dan gwani din me yasa suka bar shi? Bari in fito ma a mutum gaya ma sunansu.
Ɗan gwani.
Me yasa suka bar Kwankwaso?
Ɗan gwani. Ɗan gwani ya bar Kwankwaso ne.
Saboda sun yi tunanin su za a ba takara. Kwankwaso ya dage ya ce wane yake so. Amma yau wai Kwankwaso za a ciwa mutunci a wannan jam'iyyar.
Ai bari ka gaya ma wani abu. Kwankwaso Allah ya mai wata ni'ima da alfarma wanda yau a yau ko wannan wayar tawa ya ɗauko, ko wannan wayar tawa ya ɗauko ya ce yau wannan wayar ita yake so ta zama A'a.
Shi yasa ya ɗauko ku. Ya ɗauko ku, lokacin da ya ɗauko ku wa kuka taimaka? Me kuka yi wa al'umma? Aka ɗauko ku aka ce sai ku.
Al'umma da yawa ai.
Me kuka yi wa al'umma?
Yanzu wayanda gwamna ya ba wa aiki a cikin garin nan ai
Wai aikin na me aka ba wa mutane?
Aiki, ayyuka da dama.
Aiki na me? Ka gaya mu.
Ayyuka da dama, ka je ka bincika.
To ai ba wai ka ce da dama ba, ka ce kaza kaza.
Ka je ka bincika. Ka je ka bincika yanzu a cikin Giginyu.
Falle ɗaya ce ba, ba za mu yadda da ba mu ba za mu yadda ba.
Zan iya kawo maka sama da mutum 10 wanda mai girma gwamna ya ba su aiki.
Ka taho da waya a ƙwace a kashe ka.
Eh?
Ba za mu yadda ba. A shiga kasuwa, a shiga kasuwa shiri ya zo ƙarshe ba.
Zan iya kawo maka yanzu wanda mai girma gwamna ba su da gida.
A shiga kasuwa, a shiga kasuwa a fasa wa mutane abu, a eban musu kaya, a tare ka a hanya, a kashe ka, a kwatan ma waya.
Ba su da gida. Me
Ba za mu yadda. Duk taron ku gaban ka, taron ku, wani daga cikin ku babba yake cewa a sauke kayan aiki.
Kana tare da mutum Ɗaya. Kana tare da mutum Kana tare, wait, ɗaya.
A sauke kayan aiki.
Kana tare da mutum shekara 40.
Ni tambayar da nake ma, a cikin
Wait, kana tare da mutum shekara 40. Kai ka san cewa Kamar ya ba wani butulci, ba wani butulci.
Baka tashi mai butulci ba he yanzu. Sai da ka zama gwamna.
Injiniya Abba Kabir Yusuf ba butulci ba.
Me yayi?
Ko me ya daidai yayi. Saboda me? Wani Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, in baka manta a cikin satin nan ka je ka saurari hirar DG Sunusi Bature Dawakin Tofa, mai magana da yawun gwamnan jihar Kano. Cewar Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo shi ya fara kawo shawarar cewar a tafi APC. Aka zo aka yi shawara da oga, A wannan lokacin oga a wannan lokacin oga har zuwa ya zauna da mai girma shugaban ƙasa, an sa sunan Kwankwaso.
To ta yaya bai da wannan magana gaske? Ni yanzu tambaya.
Har sunan Kwankwaso an saka.
Tambaya da nake ma, me yasa ba mu ga abun ba?
Ina jin ka.
Ai kamata yanzu kai magana.
Ta yaya ba ta
Kuma kafin Allah ne. Har wani boka na ji yana cewa wai ai an gama gwamna Aminu. Na ce ai bayan Aminu ma ya gama, sai Aminu ma ya zo ya ƙara.
Allah.
Aminu wai kalma sai ya zo ya yi gwamnan Kano insha Allah.
Allah ko?
Insha Allah, bayan Aminu ya gama, Aminu wai kalma sai ya zo ya yi gwamna a jihar Kano.
Waye Kalma?
Dan majalisar mu na jiha na Gwale, ka san shi.
Saboda Saboda waye?
Dodonku. Dodonku, wallahi ka san shi.
Wani irin zagi na bai injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso?
Balle ɗaya ce. Eh mana, ai haka siyasar take. Ku wani irin zagi ne yanzu ba kwa mai?
Aha, ai bari ka jin gaya ma wani Yanzu babu wanda yake
Ai shi ba zagi ba zagi Rabi'u Musa Kwankwaso yake shi dama ba Rabi'u Musa Kwankwaso bane ya mai laifi, ku kuka yi mai laifi.
Allah ko?
Ku kuka yi mai laifi. Gwamnati ce wanda suka yi mata wahala, ba ta su take ba.
Haba.
Wallahi gwamnatin ku wanda wanda suka yi mata wahala ba ta su take ba.
Ai yanzu wallahi kaso ɗari 99% sai dai wanda suka gudu suka koma yan wuya ba ta kisa kenan. Su dama sun fi kyau da adawa ba da mulki ba, yan wuya ba ta kisa. Wanda suka tattafe suka koma can
Wanda suka yanzu ɗaya yanzu wa yake bada mukami a lokacin da aka yi a APC? Wa yake bada mukami? Wa yake bada? Ba gwamna bane zai ɗau mukami ya bada? Su wai kallon duk wahalar da suka yi, me yasa bai ba su mukami ba?
Wace wahala? Warkar ne warkar ko baka sani, ai warkar dan APC ne a wannan lokacin.
A'a. Lokacin da aka yi zaɓe dan wace jam'iyya ne? Dan NNPP ne. Haka ka ji ma baka sani ba, ba ma ka sani ba. A sai da aka yi zaɓe aka gama, aka ki nuna musu su yaya ne, sannan suka bar jam'iyyar.
Allah ko?
Eh mana.
Ka je kai bincike akan Aminu Warkar, waye Aminu Warkar?
Waye? Ni na san shi.
Ta ya?
Tun ba yanzu ba ni na san shi. Kai in baka san shi ba, mu mun san shi. Yanzu misali, yanzu ka duba mai magana da yawun
Gwamnan jihar Kano, DG Sunusi Bature.
Mai gidanka da kake wani kirari, mai gidanka.
Mai gidana abin alfahari na. Kuma yayana.
Sai dai kawai ya je su kawai wai yanzu ba wanda ya tsone musu ido sai Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda tsugunnawa ya ƙasa haka ya riƙe wa injiniya Rabi, amma wai yau wai shi yake zuwa wai ya tafi har Lagos, wai yana zuwa yana gaya wa Rabi'u Musa Kwankwaso magana.
Ai alama ta cewa DG mai girma DG mutum ne mai tarbiyya.
Duk kun tsorata tunda aka tsaye da kwamarat kun kasa kun kasa Waye Comrade?
Wai da wai waye Comrade? Comrade ina zai je? Ai kaf Kwankwasiya, bari ka zan gaya ma na kaf Kwankwasiya. Kaf Kwankwasiya tun daga sama har ƙafa har ƙasa, kan girman kamfanin nan babu mutum mai daraja, mai mutunci, wanda ya san daraja al'umma, mai mutunci irin jagora. Jagora Alhaji Idris Aibu Umar Ali. Saboda mu mai raba mu da Ali ma Musa ya shirya.
To kuma a ka rabu da shi mana.
Kawai dai A'a, A siyasance-
A ka rabu da shi. Tunda kana APC, ai ka rabu da shi. Ale ba dan APC bane.
Ale ba dan APC bane, ɗan
Bai da alaƙa da wata APC yanzu. Eh, mu ka ban mu da mai gidan mu, da mai gidanka ne, yanzu ka bar A'a.
Har gobe Ale mai gidana ne.
Ba zai yiwu ba.
Har gobe Ale mai gidana ne.
Ai mai gidanka ne, ka dawo inda yake.
A'a, wannan wani ra'ayi ne na siyasa.
A'a, ra'ayinka na siyasa. Ai in ra'ayinka kake yi na siyasa, bayan da za a yi baka gidan mutum, amma mai gidan shi kullum ba ku da martani sai mai gidan wai tubus tubus, ku ce wa mai gidan shi tubus tubus, ku ce hannun jarirai, ku gaya tun maganar da kuke so ku gaya mai. Kuma Allah ya kai mu zaɓe.
Amin.
Ai da ku da DG din za ku ji kunya insha Allahu in zaɓe ya zo.
Allah
Za ku gane kun ɗauko gwari. Ba kuna tunanin APC ce take bada mulki ba.
Allah.
Mu za mu tabbatar muku da Allah shi yake bada mulki.
Allah ne yake bada mulki. Allah ne yake bada mulki.
Shi ne malikul mulki.
Ai dan Kwankwasiya duk duniya shi yake ganin cewar injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso shi yake bada mulki.
Allah na gode ma, gwara da kai wannan magana. Lokacin da Rabi'u Musa Kwankwaso aka ce kai ka ba Abba mulki, me ya ce? Ta yi a'a, ni ba ni na ba Abba mulki ba, Allah ne ya bashi. To haka Allah zai ba wa Comrade gwamna na jihar Kano, a zo a koran mana daba, a zo a dinga mana ayyuka na alheri, ba irin wayannan ayyukan ba.
Ko akwatin sa ba zai Comrade ɗin da kuke wannan
Waye ko akwatin shi ba zai ci ba? Hawa da Allah da Annabi, Allah ya kai mu zaɓen.
Amin.
Ai za a buga gangan siyasa, zaka gani.
Alama ce ta wacce yake ba Kwankwasiya wuta yanzu.
Waye? Ai wallahi bai kai ya ba mu wuta ba.
Kana ji Wa ya gaya ma? Ai wallahi yanzu 'yan Kwankwasiya ba wanda suke tsoron su ga ya fito yana magana kamar irin DG Sunusi Bature.
Wallahi bai kai ya ba mu wuta ba. Kai, wuta. Za ka ji.
Wallahi DG
Wallahi da Sa'adu Baba ba su ba mu wuta ba.
DG.
Wallahi DG bai isa ya ba mu wuta ba.
Wallahi DG ya yi yawa, har yanzu dan Kwankwasiya ma akwai wanda yake tsoron ya ga ya fito ya magana kamar DG.
Waye? Ha ba dan Allah.
Ai dan Kwankwasiya ya fi kowa tsoron kowa yanzu.
Ha ba dan Allah. Waye wai? Waye wai? Ina yake, waye shi?
A Kwankwasiya.
Waye shi?
A Kwankwasiya suna tsoron dan APC, dan APC idan dubu za su fito yan Kwankwasiya ba su tsoro ba.
Ha ba wala.
Amma da an ga DG ya sako kafa, ya fito zai magana a gidan rediyo, to hankalin dan Kwankwasiya ya tashi, ya san cewar dole sai
Ya sako kafa, Waye? To mu Kwankwasiya akwai wanda har su Ali Baba sun yi sun gama, ba mu tsorata ba. Kuma haka muka kafa ba ku da wanda kuke ciwo mutunci sai mu.
Har na ga wannan har na ga wannan abun ya fito yana magana wai ba a ba injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso pension sa ba, wannan Sunusi Siraja.
To in shi Sunusi Tiraja ɗan siyasa appointment ma har yana da ya ma san me yake faruwa.
Lafiya lau, ai duk wanda ya riƙe amana.
Bari ka ji saboda lokaci Saboda lokaci, yanzu ina da wani program ɗin a Freedom Radio ƙarfe 9, a ƙarfe 9:30 a Freedom Radio.
Shi yasa za ka ga hankalin shi kwance yana bacci.
To bari ka jin gaya ma wani abu, DG Sunusi Bature ya wuce yadda kuke tunani. Kuma na san kuna tsoron sa.
Ina ya wuce? Me ya kai? Wani mukami ya riƙe?
Ya san na san kuna tsoron sa.
Yanzu kai mashin na hawa baka da shi, a ƙasa kake tafiya, amma kullum kana magana wane wane, kai hoto da shi ka ɗora kai, ai ya kamata a baka mashin.
Kai ya ka
Shi yasa Kwankwasiya fa duniya ce.
Kwankwasiya duniya.
Su Tijjani Gandu ma ya su raba ma mashin.
To Ta yaya?
Su baka mashin.
Wai tsaya. To kai banta ma muna cikin
Su Tijjani Wai kana mai magana da yawun gwamna, kana kammama shi duk inda ko majalisa ko waya muke da kai ko me muke yi, kana kammama shi, amma a ƙasa sai dai kawo a daidai.
Kai ya ka Yanzu ka leƙa ka ga da me na zo. Yanzu in za mu fita ma, ni zan tafi da kai in rage ma hanya.
Yanzu dai lokaci ya ja.
Mota ce mai girma jijiya bayar, kuma alhamdulillah ana nan, duk da cewa ba wai a zama mallakin mu ba, amma wannan mota kusan tawa ce, kusan kullum tana hannuna saboda me mai girma diji.
Ta kamfen ce da an gama da mun kada ku za a ƙwace.
Allah ko?
Wallahi da mun kada ku za a ƙwace ta.
To shikenan.
An sha Allah A Comrade Aminu Abdulsalam shine gwamna a jihar Kano insha Allah bi iznillahi.
Za mu gani. Amma ni barka zan gaya ma wani abu, zan maka wanka. Zan yi maka wanka, Allah ya kai mu
Aminu amintacce. Wa za ka yi wanka?
Kuma zan Allah ya zan zama
Wa za ka yi wanka? Ai ni tun da kaga ni ai mu ai kuɗi baya jan ra'ayin baka ji wuya ba ta kisa. Mu sai fa mu ci rogo da kuli ma shikenan.
Ya wata kisa kenan, kun fi kyau da adawa ba da gwamnati ba.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da ni da Honorable.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina kowa da kowa fatan alkhairi daga naku Comrade Adam Sabature Giginyu, wato hadimin mai girma DG Sunusi Bature Dawakin Tofa, kuma hadimin SA Media, wato Honorable Ibrahim Adam Badawa. Ina kowa da kowa fatan alkhairi. Ina wa mai gidanmu SA Street Light fatan alkhairi, wato Honorable Ibrahim Muhammad Mu'azu Giginyu, wato Halifa. Sannan ina wa mai gidana, yayana, abin alfahari na a koda yaushe, Sa'i, wato shugaban jam'iyya mai mazaɓa Sa'i, ina maka fatan alkhairi. Malam Kabiru Musa, ina kowa da kowa fatan alkhairi, duk 'yan jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Ubangiji Allah ya bamu sa'a a wa'annan tubus tubus ɗin, Ubangiji Allah ya nuna mana ƙarshen su, saboda ba alkhairi ba ne su a gurin al'ummar jihar Kano. Sannan na tabbata Kanawa, na tabbata cewar ba za ku ba mu kunya ba gurin cewar ba za ku sake gurin mai girma gwamna ya ƙwace muku ba, don in kuka aka yi kuskure mai girma gwamna ya ƙwace mana, ba mu da kamar sa wallahi. Daga naku kuma da Adam Sabutu Gigi, na gode.